Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Na ƙara dawowa ɗauke da wasu takaitattun sharhi a wasannin da suka gabata na makon da ya gabata a gidaje ɗaiɗaiɗai, kimanin gidaje uku ko huɗu, da abin da ya sawwaka, da kuma naku ɓangaren wanda masu kallon mu za ku yi naku sharhin a ɓangaren comment section in za ku gaya mana abubuwan da kuka fahimta da kuma hasashen ku ga wasanni na gaba da za a fafata, wanda kamar yadda aka sani cewa a wasanni sun gabata inda aka fafata gasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa, a jihar Nasarawa wato a gidan Idris Ɓamɓarewa. An fafata dambe a jihar Kano, an fafata dambe a jihar wato a Sokoto, da kuma dambe da aka yi a jihar Lagos, akwai dambe a jihar wato Katsinan, sai kuma dambe da aka yi a nan babban birnin tarayya Abuja gidan Alizuma, da kuma sauran dambace-dambace da aka fafata. To amma kamar yadda na saba, nakan ɗan tsakuro ne kaɗan daga cikin waɗannan wasanni, wasu mu ɗan tattauna tun da dama an riga an kalle su, wasu kuma ɗan ƙara haskawa saboda suka ja hankali. Masu kallo, kafin mu nisa, a yi subscribing a wannan tasha ta AA Funtuwa TV da kuke kallo a YouTube, sannan a garzaya a shafi na AA Funtuwa TV a Facebook a yi following, sannan kuma a yi following shi ma tare da sharing abin da ke sawa a AA Funtuwa TV a TikTok da kuma Abubakar Adam Funtuwa Dambe a TikTok. Kun ji ko ina da mu ko? Sai da ku ake yi masu kallon mu. In kun gama subscribing yanzu, kun yi sharing, kun yi liking, za mu iya ci gaba. Bari mu fara da jihar Nasarawa, wasan da aka fafata na gasa da aka fafata, wanda zan tsakuro kaɗan daga cikin wato inda aka fafata tsakanin, an yi wasa tsakanin Sakago da shi da Aljanni Nokia, wanda wasan kowa nuna cewa mai ɗaukar duka ne, amma daga ƙarshe aka yi nasara akan Sakago, a wato da ƙarshe aka yi nasara akan Aljannin Nokia, Sakago ya yi nasara. Afuwan Gurmaɗa, ko in ce afuwan jihar Katsina, dan a wannan wasa jiha ce da jiha, wanda a wancan lokacin masu kallo kowa sani na fito ƙarara na ce ni fa ina jihar Katsina. Wani ya ce kai ɗan jarida ne, kowa naka ne. Eh, kowa nawa ne, amma suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka saba, ko kun sani ai Funtuwa kuma Katsina ce. To an zo wasan gida, ana je waje in ce ina son a ɗauki wani abin nan, ina a ranar raba gari muka yi da ɓamɓarewa, muka yi nesa nesa da juna, sai da ya nasara a kaina. Amma bawa Allah ba komai, kuma da suka zo Katsina ai ba su ji daɗi ba, kun dai tuna masu kallon mu. Amma na so a ce Sakwara ya zo wannan wasan saboda ya huce haushin shi akan wato wanda abin dogo ya mashi a jihar Katsina. Bayan wannan an fafata tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Bahagon Jamilu na Bangi da yamma, sannan kuma an fafata tsakanin Yar Mage da Garkuwar Kurma. Kai, wannan wasa yayi muni masu kallon mu. Jihar Katsina ta sha kashi. Katsinawa ina ba mu haƙuri, sannan kuma Kudawa kuma ina ba ku haƙuri, zan iya cewa ko kuma ina taya ku jaje yayin da nake taya Gurmaɗa murna a wannan abin da suka wato wasa da suka samu. Kan je da nisa, bari in dan sa mana wannan wasa na Yar Mage daidai ku ga yadda wannan fafatawa ta kaya. Na san Kudawa ba ku so kalla ba, ni ma dai a matsayin jihar Katsina a lokacin kun ga Katsina ne a wannan wasa, amma dai wasa ne shi ma mai yi ne aka yi mishi kamar da aka saba. Mun an kalli wannan wasa.
Suna da damben naira 300,000 rana ya tara a wannan gida. Ta Yar Mage. Ta Yar Mage. Ta Garkuwar Kurma. Iya wannan kai. Har yanzu ba point. Har yanzu ba point. A bari. A bari. Bari da wuta. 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 Iya wannan kai. Bari. Bari da wuta. Bari da wuta.
To madalla, Garkuwar Kurma kenan. Wannan fa za a iya cewa na ji ana cewa wai Garkuwar Kurma ya mai da 'Yan Mage hanyar shi, amma ku sani fa wasan sa'a ne, tana gidan kowa kamar yadda 'yan dan mana cewa ko ma dai ya ne. Ku ba mu sharhin ku. Wasu na cewa wai ma ya kamata a daina haɗa Yar Mage da Garkuwar Kurma. Ta yaya? Jarumi da jarumi, kowa fa zai iya faɗuwa nan gaba. Amma ku ba mu ansa a comment section da kuma ra'ayinku dangane wasan 'yan kurma da Garkuwar Kurma da Yar Mage. Sannan kuma aka fafata duk dai a wannan safiyan a wato a jihar Katsina da jihar Nasarawa, wanda aka fafata tsakanin Dan Aliyu da shi da Bahagon Gambo daga ɓangaren kudu, inda aka yi nasara akan Bahagon Gambo. Kudawa su ma nan da Katsinawa zan shi an taya ku jaje, kuma Nasarawa an taya ku murna tare da kuma Arewatawa. Kun san abin haɗewa yi. Katsina tana wato ta kawo Gurmaɗa, ta kawo Kudawa, kuma ta kawo Arewatawa. Haka zalika jihar Nasarawa, duka aka yi wato wasan da jiha da jiha ne, ba ƙungiya da ƙungiya ba ne ba. Sannan na ce ba duka zan kawo ba. Masu kallo, an fafata wasa tsakanin wanda kuke so ku ji na faɗa, eh, wanda kuke so ku ji na faɗa.
Za a ce ana son ce wai ban kawo Bahago Alkansila, to Bahago Alkansila da Alasan garkuwar Bahago 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudawa suka zama 'yan kallo a wannan wasa. Jamawa suka tashi suna munna suna ihu, gurma da kuma kuka. Gumu ta yi gumu a turmi na farko, an yi gumurzu. Ina ji ana cewa Bahago kakka tashi, Bahago ka tashi. Ina ji ana cewa Alasan ka bugi cikin shi, amma ina, kafin ka sani wata dawowa da aka yi da mu da 'yan kallo hidimar ga Bahagon Alkansila a shanye a ƙasa, ya ɗauki tsawon lokuta bai dawo ba. Na ji suna cewa minti ƙani ce ko ba san ko minti nawa ne, amma dai an sumar da shi. Shine in ka ce an sumar da mutum a dambe, to wannan kusan karin daga an sumar da mutum a dambe kenan. Masu kallon wanda samu ku daidai wannan wasan da ya kalla gudu ma da ba ku jaɗin kallon wannan wasan ba da Katsinawa da aka yi wannan wasan, Bahagon Alkansila walkice su. Kan ku damu, na san 'yan kallo dama kowa mai sai an mishi fa, ko ya ki kowa su duniyar dambe kenan. An ce wanda ba fa bai faɗuwa bai zo ba, kuma an san Alasan yanzu yana gane shi dama, kuma Alasan ya cika baki, Bahagon Alkansila ya cika baki a wannan wasa, amma sa'a ta je ga wajen Alhassan. Masu kallo, bari mu dan ƙara magoyin wannan wasa magani.
Katsina suna da point ɗaya, Nasarawa suna nema. Katsina na da point guda, Nasarawa suna nema. Bari uban nan za a zo garin ka ci ka da yaƙi ɓambarewa. Ni dai ba ruwa ɗan kallo ne, ni ina gefe. Za a zo garin ka ci ka da yaƙi ɓambarewa. Waziri! Ɓambarewa ni dai ba ruwa. Wasa, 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 kai, a yi ta mana ta ƙare, a yi ta ta ƙare, ka tara suna da point ɗaya.
Taɓi jam, wannan gumurzun kenan. Nasarawa ta ɗauki kofi kamar da ake gani, Nasarawa ta ɗauki kofi. Kan cika ku da surutu, bari leƙa jihar Kano, inda a nan ma Gurmaɗa sau kwashi kasanci a hannu, wanda Autan Mamman wanda ya je gaba ya ƙara dawowa yake ƙara wata sharar ya share Autan Ebiyat. Ina kamar yadda za a ga wannan wasan shabarin samun shi.
Autan Mamman hari, Autan yan biyar hari, Autan Mamman, Autan yan biyar, aya, an yi mugun naushi, la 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 la, Autan yan biyar, ya Autan Mamman ya buge Autan yan biyar a da'ira ta 65, ya naushe shi da ke filin.
To bayan wannan wasa na Autan Ebiyat, zai iya shi ma me kuke ganin cewa ku bani sharhi da Allah masu kallo, ku yi mai comment akan damban Autan Mamman, ya kuke gani? Shi kanin tana na har yanzu ana yin ta. Sannan kuma Jamawa kudawa suka ba su kashin su a hannu su ma, inda Sha'aban ya buge Shagon Bahagon Balangada. Jamawa kun ji ba daɗi, shi ma ga damban yan takaya.
Abokin wasa, akwai abokanan wasa a nan, da wancan suna wasa, da wancan suna wasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Ya kuke ganin wannan dambe na Bahagon Balangada da shi da Sha'aban a jihar Kano? Jihar Katsina kuwa bari mu taɓo dan masa Kago da Bahagon Ramadan, wanda ya ce wallahi gunki ne yaran dambe ke duka, wanda ke cewa ai wannan katako ne, ya ce dutse, kai ake suna kala kala. Ga yanda ɗan damben ta kaya tsakanin Bahagon Ramadan da Sakago na Gurumada, wanda yake aka ce wai ba jin duka, amma na san yana jin duka fa. Masu kallo, bari mu taɓa wannan damben shi ma mu gani.
Professional da professional dan maje asalin Muhammad Nasarawa daga nan ba kuma ana yi da inji ina wannan kamar suna da remote, wannan ya huta, wannan ya huta, wannan ya za, wannan ya za,
To wannan kenan, mun ɗauko dambe a jihar Katsina, kuma an ƙara fafata wani dambe a jihar Katsina. A waɗanda suka nace zan ɗan tsakaita saboda babu lokaci. Mu je jihar Kebbi da ake tururuwa yanzu haka, a jihar Kebbi ake wasa, wanda mun san cewa an fafata tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da wato Autan Kudawa. Kamar yadda ake gani, babu kisa a damben, an fafata. An fafata da Bahagon Wuta Wuta a wanke Wuta Wuta da shi da Zazu da ya ce wa Bahagon Mai Takwasara sai dai ya haƙura. Masu kallo, an yi irin waɗannan damben, akwai wasu irin wanda kuke ga duk sun faru ne a jihar Kebbi. Ina gaban sabon ɗaya daga cikin damben mu kalla, saboda babu lokaci, na ce muna so mu takaita ne.
To gare nan garkuwan Yahaya shi ke da bakin yando kwando. Shi kuma garkuwan
Tsakanin garkuwar Yahaya da garkuwar Musa, da garkuwa da garkuwa ne. Garkuwar Musa Kaduna sai garkuwar Yahaya Tarasa. Garkuwar Musa Kaduna, garkuwar Musa Kaduna, garkuwar Yahaya Tarasa.
Bayan nan a jihar Sokoto, Jamawa nan ma a dama haka take, nan ku faɗi nan ku ci riba ko kowane ɓangare. Kuma a wannan wasan za a iya cewa kusan ya zo kowa daidai. Gurmaɗa sun ci wasa, Kudawa sun ci wasa, a Jamawa sun ci wasa. Gurmaɗa sun yi kuka, Kudawa sun yi kuka, Jamawa sun yi kuka. A to dama ai abin cewa shari'a ba ke mutum bai daidai ko daɗi ko sai an ji wani ya koka dole. To wannan kenan jihar Sokoto, yayin da na ga a Dogon Messi ya tare garkuwar Cindo a karo na uku, wanda a wannan wasa Dogon Messi, to ban dai san me aka yi ba, dai ce ya haƙura ya miƙa wuya. Na ga ya ji ya dafa, ina garkuwa ce ba za ka iya ba, ya ce ga wajen kunan, ya bashi waje. Wannan kenan masu kallo. To yanzu mu dawo wani wasa da aka daɗe ana jira. Mai Takwasa ya sha alwashi, Alasan ya sha alwashi. A ranar Lahadin nan a gidan Idris Ɓamɓarewa za a fafata tsakanin Dogo Mai Takwasara, wanda hutun shi zai ƙare a ranar Laraba, zai wato zai expire. To a ranar Lahadi zai dawo ne da Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda su fafata. Akwai kisa guda biyu akan Dogo Mai Takwasara. A daidai wannan gabar nake so in yi tambaya, shin kuna ganin lokaci yayi da za a ce Dogo ya haƙura, Gurmaɗa ya bawa Alhassan wannan tunan lokacin shi ne? A ko kuma jama'a kuna ganin cewa har yanzu kuna da sauran ƙarin da kuke ganin cewa kai a ji ruwa rafi fa tulu zai fashe, za mu iya ramawa? Kuna ganin haka a juru zuwa rafi, wato jama'a kuna ganin cewa za ku iya karawa a juru zuwa rafi har sai ya gaji ya ba da, ko kuma kuna ganin cewa a'a kai za ku iya rama wannan kisan da ake muku? Ranar Lahadi za ta tantance wannan a jihar Nasarawa, kuma zan kawo muku hira tsakanin wannan ɓangaren guda biyu, da Mai Takwasaran da kuma shi Alhassan. Mujiya sun shirya, sannan wani tanadi suka yi wannan fafatawa. A ranar za a yi ajo na wato Najib da Autan Dan Bunza da kuma yaron Autan Dan Bunza, duka yaran Autan Dan Bunza za a yi musu ajo a wannan gida a ranar Lahadi a gidan Idris Ɓamɓarewa. Wannan fafata da za a yi ne, hasashen ku kuna ganin za ku ƙara, wato za a ƙara yin abin da aka yi dan ban Bahago Alkansila, ko dai Alhassan ya kawo Mai Takwasara, ko Mai Takwasara ya kawo Alhassan? An sa ta rage taku, kuma na jira a comment section. Ka manta a yi subscribing, a yi following a wani tasha, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ko ba iya dambe muke kawo a wani tasha ba, ko bayanan dambe, akwai labarai da rahotanni, akwai kuma jawabai da abin da ya shafi rayuwa ta al'umma. Mukan kawo hirarraki a wani tasha ta AF Funtuwa TV. A yi following, a subscribing, a yi sharing a duka tashoshi na. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.